Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke gayyato masu ruwa da tsaki domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa ta yadda al'amuran gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum. Mu kuma ba da dama ga bakinmu domin yin sharhi da fashin baki. Manufanmu shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake kan gaba. Za mu yi sharhi ne dai akan dambalwa ko kuma rikita-rikita da ta dabaibaye jam'iyyar APC a jihar Zamfara, musamman dai bayan ziyarar da mai girma ƙaramin ministan tsaro a ƙasa, a His Excellency tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya kawo domin ziyarar barka da sallah da kuma ganawa da magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A kusan in ce in akwai al'amuran da suka dabaibaye kafafen sada zumunta na social media daga ranar sallah zuwa yanzu, shine kalamai da shi minista ya yi wanda suka jibanci matsalolin siyasa ta cikin gida ta jam'iyyar APC da kuma dangantaka da ta shahi shi kanshi a matsayin minista da kuma gwamnatin jihar Zamfara da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal. Kuma kalamai ne waɗanda su magoya bayan gwamna kacokam suna ganin cewa ya wuce makaɗi da rawa a matsayin shi na minista ya jehi gwamnatinsu da kuma mai gidansu gwamna Dauda kalamai irin waɗannan, musamman la'akari ga matsaloli waɗanda suka da baibai jihar Zamfara, musamman matsalolin tsaro. Kana kuma a cikin gida ma akwai zarge-zarge waɗanda shi minista ya gabatar waɗanda ana gani za su iya kawo tangarɗa ko tarnaƙi ga tahiyar jam'iyyar APC, a la'akari ma da rabe-rabe na gidaje waɗanda a cikin ita jam'iyyar a halin yanzu. To dama dai ita siyasa ta gaji cece kuce kuma ta gaji kawo al'amurra waɗanda za a kai a dawo. Kuma hakan ya samu ka gayyato mai fashin baki a wanda ba bako ba ne a wannan gidan, tsohon kwamishina, tsohon shugaban karamar hukumar mulki kuma jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, a Honorable Ahmad Abubakar Maradun, domin yin sharhi mu yi bibiya akan alfanu da kuma abubuwan da ake ganin wannan ziyara da minista ya kawo a jihar shi ta Zamfara ta kawo da kuma ita dambalwar siyasa ta jihar Zamfara kafatan. Allah bai muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani an kani zan je akala wannan tattauna, kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. Ranka yadda za mu so ka yi mana sharhi ziyarar da shi ministan tsaro ya kawo a jihar Zamfara da kuma ganawa da ya yi da ire-iren kuma goya bayan shi da ma waɗanda ba su kai level ɗinku ba a siyasa. Wani alfanu kake ganin misali za ta haihuwar ga ɗinkewa ita siyasar jam'iyyar APC, la'akari da rabe-raben da ake gani tana da shi na siyasar gida-gida? Kana kuma kalamai, wasu daga cikin kalaman da ya yi, wacce illa kake gani za su haihuwar ga haɗin kan jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala udwana illa alal zalimin. Da farko dai zuwan mai girma ministan ƙasa na tsaro don yi gudanar da sallar idi a garin su Maradun, wanda garin mu guda da shi. To abun ayaba ne. Saboda in ka lura sai da ma ya je ya yi sallah tare da shugaban ƙasa Lagos, kannan ya kwaso ya yi nan, kaga ba karamar ɗawainiya ba ce.
Ƙwarai ku.
Kuma ya yi hidindimu ga mutane, yan uwa na zumunta da yan uwa makwabta da kuma yan uwan siyasa. A gado wannan abun ayaba ne ƙwarai da gaske. Kuma kowa ya sani ita siyasa ba ta yi sai da jijjiga. Don ka duk wanda ya san Matawalle ya san dan jijjigawa ne.
Yana jijjiga tebur.
Dama yana jijjiga siyasa, shi ba irin siyasa hide and seek tsakanin da Allah.
Komi za ka ce wa Matawalle za ka ci, amma shi bai shi ka ɓoye abin da a cikin zuciya ta yi ba.
Yana amayawa.
Zai amayas illa su ya rage gare ku, ku yadda ku gyara ko ku gyara. Amma dai a ce Bello ya ɓoye wani ya Haidin cikin zuciya ta yi, duk abin da ya tashi gaba gaɗi zai abu ne.
Damuwar shi.
Kuma ka san kowa na da irin nashi approach, kuma wannan approach shi ma yana da nashi muhimmanci ƙwarai da gaske.
Ga sha'anin siyasa.
Ga sha'anin siyasa, don ai ko ɗanka da yawa kana tsufi shi ka gaya mai kayi laihi kaza, kayi laihi kaza, kayi laihi kaza, ai ba dan ba ka zo ne ba, ai ba ranka kore ba, kana yi ne don yin san laihin da shi ka shi gyara, ko a'a kai haka nan kaka gana abin da yake matsayin laihi sai shi gyara. Ni a fahimta ta kenan. Kuma yadda ake cewa ya yi maganganu masu zahi, to ni ban ga wasu maganganu da Matawalle ya yi ba wa'anda asabi kowa san shi kamar yadda na faɗi, ina haka ne ka magana ta. Kuma ya danganta ga ya yi maganganu da yawa, amma Ya yi maganganu da yawa, amma da tunda dai ina nan, amma da an ka tashi waɗanda aka son a ɗauko ɗaya an ka ɗauko.
A za mu ta yi specific. Eh, to ai kila su adda nauyi.
A nan ne to ai in kayan magana kila akwai positive ga wanda ka ji, akwai negative. To inda ai ma adalci, ai a ɗauko positive ɗin kana a kawo negative ɗin. Wani bi ma ana iya yanke magana out of context.
To tun da kayo ga walan kelo ka shiga. Yanzu mu ɗauke ta specific. A mu ɗauki zargin da ya ƙara jaddada na cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal yana yan kewaye-kewaye, kuma yana da sha'awa ta shiga jam'iyyar APC, bayan shi gwamnan nan ƙarara ya fito ya ƙaraita cewa shi bai da niyya kuma bai da wani alaƙa ta shiga jam'iyyar APC. So kuma yanzu misali mu ɗauki wannan, kana ganin anya wannan yanzu ba za ta kawo cece ku ce wanda zai, because shi dai gwamna ya baranta kai ne da shiga APC, minista ya dawo ya ce gwamna na zagaye-zagaye yana so shigo APC, har ya yi welcoming ne. To kana ganin yanzu mu kaddara idan ma ba haka bane, kana ganin wannan yanzu na ɗai ba zai jawo faɗuwar gaba ga magoya bayan jam'iyyar APC ba, la'akari da experience ɗinku na 2023 shi ma yadda kutso muku an ka samu akasi? Sannan na biyu, su magoya bayan da suke ganin kamar yana ƙoƙarin ya ƙaryata shi gwamna wanda suke biyayya gare shi, kana ganin ta ka dawo da za a yi irin wanda suke timan rijiya sun ka fara ba zai tada hazo ba?
To magana dawa gwamna APC wadda Matawalle ya yi, kuma ba magana ce wadda za a ce ba ƙarya ba ce.
To amma gwamna ya ƙaryata cewa shi
Aka jiya. To ai dama ai duk siyasa ce, duk siyasa ce. Ai yadda inda ka ji kalaman da ya tun farko, abin da yake cewa a daina kewaye kewaye, in shiga za a yi a zo a bi hanya ta kowa.
Na saurari.
Ka fahimce ni? Kuma ina son ka sani Ya ka ja shi mutum na ai yanzu ni gama faɗa ma shi bai iya kewaye kewaye ba.
To ana kewaye kewaye.
Magana ta gaskiya kana na haɗa maka abin da yake son ka sani, yan APC, duk ɗan APC Zamfara har da ni, mun imani, mun jiya, mun yadda da cewa Dauda yana son ya dawo APC. Ba mai magana ba ce, amma yana yiwuwa ai ba shi ɗaya ba.
Ɗauke ta
Nan Kano ba a ce Kwankwaso na da Kwankwaso da Kuma sun yi abubuwan da ka sa a yadda da haka ne.
Abba Abba da Kwankwaso.
Ai misali ana ganin su ana ganin su ai ba wani abu da za ka yi na siyasa in ya ɓoye ga ƙanana ba zai ɓoye gare su manya ba.
To shi wanda ka sa a
Tsakanin su can level na sama, ai in ka lura ba wai dawwar shi APC shi mutum da ke aibantawa ba, a'a, misa in zai dawwa APC bai dawwa ta hanyar da ya kamata, misali ta hanyar gida sai ɗauko ta da sama. Shi Matawallen daga magana yana da experience, ya san illa a ɗauko abu da sama.
Tunda shi ya
Ya yi. To don haka ni Allah in ya ce a zo a gyara, kuma duk da cewa kowa ya sani ka lokacin da mutum so ya dawo APC, duk wasu abubuwa ma da yake na adawa da sauransu sai da ya bari, sai da ya fuzin ya samu hutu saƙon, ka gane? Sannan ko da ya dawowa sai zan babu wani wani tension mai yawa.
friction,
Kuma bayan ya dawo ya yi ta ƙoƙari ya kamo wanga, ya kamo wanga, ya kamo wanga, ya kamo wanga, don a samu dai kada a samu matsala.
ya manage
To a shi kamata ya shi Dauda in APC ya kusan dawa misali, wanda ni na yadda kuma da yawa ɗan APC wallahi sun yadda da haka nan. Kuma to ai mu yan siyasa, a to ƙaryata ɗan siyasa ai ba ƙaryata bace, ai ƙaryata siyasa ba ƙaryata bace.
Duk da
A ɗan siyasa da kaka iske shi yana kashi, in ya tashi nan ya ce ma ba shi ya kashin ba, kuma ai tsaye ba shi ya kashin ba, kuma kowa sai shi ya shi, ai is normal wannan, ka gane? Kana ana abin da ne ake retreat ne, ai ba wai ƙaryata ake ce mishi, ai retreat ne, ba wai mujarradin ƙaryata. In ya ce a ban sau nawa kaka jin mutum ya ce shi bai shiga party kaza, Har abada bai shiga fati kaza, amma ko da aka wakita aka wakituwa in ya ji guda ko kuma ta tanina, sai ka ji tsundum har yayi wanda a ciki.
Kuma da Dalili.
Ya yi kula shafa. Kwarai da gaske. Don haka ni wannan ban ɗauke shi issue ba. Abin da yake dole mutum ya wannan magana, saboda mutane sun iske shi, mutane suna iske su, suna kalubalanta su shugabanni cewa an ce wane zai haɗu, wane zai shigo, wasu su ce mu gaskiya ba mu yadda, kuma yawa mutane Yawa mutane haka suke cewa.
Again. Mutane an kai rikici ne a 2020.
To yanzu shi da ya taho wurin sada zumunta ta tsakanin da yan fati ne ya kawo musu goyawa, shi in bai biyo musu da wannan ba, a da wacce zai koma musu?
To amma akwai masu cewa fa kamar ya samu karayar gwiwa ne. Shi yasa na ɗaya har yaka magana cewa shi ba dole sai ya takarar. Akwai masu hangen ko kuma fassara kalaman shi mai girma minista na cewa furucin cewa ba dole sai ya takarar gwamna ba. Matsawar Allah ya ba Asiwaju mulki ya koma. Kamar karayar gwiwa ne samu, tsoron cewa in fa gwamna ya shigo APC, in ta tabbata, to shikenan fa zai anshi jam'iyya kamar yadda an shi jam'iyya hannun Abdulaziz lokacin da ya tsallaka, ko kuma kila dai yana ganin cewa yana tsoron a sake kwatawa, kuma kila abin da ya kwa da 2023 ya maimaita kai ne.
To ba ni tunanin kariya ce, amma ni na gani ne in the angle na gwadin isa.
Isa?
Eh, na gani ne on the basis na isa, nuna cewa ko ba su ba suna da wanda suna iya tsaye da mutum wani ya yi takara kuma ya iya nasara. Kuma yana so ya gwadi contentment cewa kada ya ɗauka cewa shi ya ɗauka ko mutu kurai. Yana so ya gwadi cewa shi yana da ƙana'a ga rayuwa ta yi da gwargwaro abin da Allah ya bashi as a person, ya gamsu da shi. Ni na ganin wannan point ne matsala. Ko on the other way round, tunanin kuma cewa kila Gwamna ya zo a ba ai na magana kare goyo ce ba kare goyo ba ne.
Kada goyi.
Ai kawai yana so ya gwada ma mabiya ne cewa they are up to it, duk wanda ta kwaɗe rataya za su iya. Abinda maganar cewa ko tsoron in gwamna ya zo za a ɗauki fati a bashi ko wani abu mai kama da haka.
Kada Kwatankwaci abin da ya faru lokacin.
To bari in gaya ma wani abu. Wallahi yanzu waga siyasar da ake yanzu ga yanzu, wallahi ba wanda ya isa. Babu, ka rubuta ka faɗa ma duk wanda zaka faɗa ma, wallahi babu wanda ya isa yanzu dan kana gwamna a jeho ka cikin fati kuma a ɗauki fati a miƙa ma kuma fatin ya yi nasara. Wallahi ba wanda ya isa.
Kamar yawa wanda ya sanar kaɗi.
Wallahi bai yi.
A me yasa kace haka?
Mutane ba su Ai ba.
Don kun samu wannan experience. Ai bai kamata ka using ɗin shi as a yardstick ba. Saboda misali ta faru 2023, because maybe mutane suna kallon cewa akwai individual difference in terms of wane ne an ka damƙa mu kuma me ya iya yi.
To tsaya. To tsaya, duk wanda a ɗan APC na Zamfara, wanda duk a ɗan APC wanda ya yarda da APC ya kai, kaga da yanzu baka tsorata shi da faɗo zaɓe. Rashin gwamnati babu abin da ya mutuwa mun kai da ba da shi wanda ya faɗi zaɓen da mu da mun ka riƙa mai an ka faɗi zaɓen wa mutu?
Ta sha Babu.
To sai mu Don haka abin da nika son ka gane, ba ta ma mutane rai, to shi yana daga cikin shika-shikai da farillan faɗuwa zaɓe.
kwana ne na
Idan in the first place ba ina son ka sani cewa shi kai ne yanzu Asiwaju ai ba irin Buhari ba ne. Shi ba zai yadda ya yi abin da zai sa fati ne ya faɗi zaɓe ba.
Ito amma doka cewa ta yi gwamna shi a jagora ya shigo.
Ya Ba wata doka, Malam, na sha karanta.
A, to amma mai gidan ku ya faɗi ga lokacin
Kowa ne ne ya ma ni ina karatu, ba fa jahili nake ba.
A'a, tsaya wurin kai ɗi.
Bana Wallahi ina ga ma constitution na APC, ina da tsoho, ina da sabo.
Ai kan mu mance tarihi. To ina mai gidan ku ya samu wannan kalamai lokacin da ya faɗi cewa a'a, Abdulaziz lokacin kakkamanta.
Wani Yarima ko? Misleading nashi an kai waɗanda suke faɗin magana, he was misled, I'm telling you. Ai kowane lokacin na faɗi cewa ba haka abin yake ba.
To amma yanzu kana ai mai dawo cikin wani jagoranci jam'iyya
To kai da to ai kai dokta na Dokta kake na politics, shin magana jagorancin jama'a To Allah bari wannan magana, ni ba shi nake ba magana ba.
A'a, misali ne muke ba da.
To wace doka ta baya duk cikin APC constitution, ka gaya mai ina ne an ka ce dan gwamna ya taho sai ya ɗauki fati a biga mai? Babu. Kisisi na ce ake shiryawa ya an tashi duk ginin, kuma yanzu bai ci saboda kayi ɗaya kayi biyu bai ba. Yanzu bari in baka misali, mutanen mu wanda a yan APC da sun kato da APC tun asali, lokacin da an ka zo an kai abin da an kai, an ka ce har kora mu an kai, an ka ce ayi, ka fahimce ni ko? Aka ɗauko aka aza waɗanda aka aza, aka cire waɗanda ko tela su ma ba su yi da karewa ba. Amma da ke mu genuinely mun ɗauki fatin namu ne, ai ba mu tada hankali ba ko ba mu damu ba. To kana nufin kuma sai a sake tahowa a sake haka nan. To in ka sake haka nan yanzu, ba magana ce ta hankuri ba, takka gwadi cewa to ai uban kutu ya kaɗan.
To kai kuma ranka yadda yanzu kana tunanin gwamna ya ɗauko tawaga ta yanzu sannan a ce ya taya wani.
Kace tawaga.
A cikin PDP.
To bai da kowa.
Eh, bai da PDP ya PDP.
A to tsaya kai da kai.
Za ka tsaya.
To tsaya. Tambayar da zan ma, bai da kowa, a tsaye haƙuri, bai da kowa kuma zai ɗauko ya zo. Sannan ni ina da ƙini kuna so ku karɓe shi ne a jam'iyyance, ba wai ku a level na jiha ba, tunda ba ga level ɗin ku ya kwaro ta ba, da sama ya ɗauko ta.
Ba shi Kuskure.
Kuna so ku karɓe shi ne domin kila na ɗai ma'auni na farko da za ku azawa shine mutumin wanda ya zo an shi gwamnati hannunku, baka ciwa bai da kowa misali siyasance.
kuskure shiga.
To don haka ko baka tunanin ya zo yanzu yana da structure ta ya taho ya isko ku kuma da gwamnati, sannan ku ce wai ga wanda zai bi a matsayin gwamna. Kana ganin common sense na ɗauka, kuma siyasa fa ake magana.
To zaka ji, a matsayin ka na political scientist, in baka sani bari in faɗa ma yau, ka ƙara can cikin concepts naku.
To.
Vote na da bambanci da party militancy. Zaɓe daban yake, siyasa daban. Ma da ina nan party daban. Abin da aka ce mai yan party, mutanen da suka yi rijista da party, kuma kowa ya sani ƙuri'un da an kima dauran ya sani ƙuri'un da ya samu a Zamfara, an kai declaring nashi da su a matsayin ya ci zaɓe, ba su da wayannan membership a PDP, babu shi. Kaga kenan akwai da is somewhere inda vote suka to, kuma kai ka san vote kala kala ne. Akwai protest vote, ka gane? Balle dai Zamfara.
Akwai popularity vote.
Bari mu yi Hausa dai. Kaga dai akwai ƙuri'u wanda aka jefawa don bijirewa. A yi wa mutum ba daidai ba, sai bijire ma jama'iyya ta yi ta batun jama'iyyar, ya zaɓi wani, gobe ga ya ci gaba da jama'iyyanci ne. Saboda ina za ka gane haka nan? Ai Bola Asiwaju Tinubu ya ci zaɓe da yan APC ba su bijire ba. Kuma ka san abin da ya sa ci zaɓe Zamfara? Saboda lokacin da an kai zaɓe ne da zuwa primary ne zuwa zaɓe ne da mu yan APC Zamfara mun ɗauka cewa ba ya tare da Buhari, don wallahi da yana tare da Buhari ko shi bai ci.
Bai ci Zamfara.
Bai ci, don ba za a zaɓe ba, protest za a yi, saboda mi? Buhari ya cutar da yan APC Zamfara kuma suna shirye su rama. Mu irin mu manya wayanda mun ka ɗauki party a matsayin abin da za a ma hankuri a yi kara, za mu iya tsaya mu yi, amma mabiyanmu da sauran mutanen da ba su yadda, wallahi za su kare party ne. Ka fahimce ni ko?
Na fahimce.
So akwai bambanci. Akwai kuma ƙuri'u waɗanda ƙuri'un ɗaukar marai, mutum kawai ya ce ya zaɓe bai ma san don me ya zaɓa ba, ƙila ai mai an ɓata mai da ku wani abu mai kama da haka nan. Kana akwai ƙuri'un da su dama ba su da attachment da party.
Kawai individual.
Yawwa, kamar yan boko, yan siyasa da sauransu, wannan duk da su irin su da suke. Amma dai ƙuri'a ta ɗan party, ɗan party ya jefa ƙuri'a, kai ka san ƙuri'un APC sun yi ƙarfin ma ƙuri'un da aka jefa, amma saboda protest ne an kai. To wasu sanar da kai yanzu cewa don ya kunduma ya faɗi, matsalar da zai samu shine idan ya baro party da ya Allah ya mai gatanci ya bashi mulkin PDP, ya yanke da faɗa ya dawo APC, na ɗai waɗancan yan PDP ya bata musu rai. Suna ganin cewa ba tare da sun san suna da ƙarhi da yawan da za su iya cin zaɓe ba, Allah ya ba su ci. Kaga ya bata musu rai. Kana in ya kwaso ya taho nan cikin mu, to kiye da rabin yan APC za su ji takaici don irin abin da an ka saba yi wa mutane na cin kashi dan an kai attempting aishi. Kaga zai bata musu rai. Kaga ya yi mutuwa ɗan kama ta la'asar, shi bai ci tuwon duniya ba, kuma ya ce lahira an gama rabu, in ji ɗan kama. To ita ce zai yi in yi kuskure yawan wannan suicide ɗin, saboda tolerance ɗin da aka ɗan APC a 2022 2023 yanzu babu shi na APC Zamfara.
Anya ba Tashi ba.
Babu wannan. Ni ka faɗa ma ai, ni ka faɗa ma babu shi.
A ba kuna haɗin wannan bane.
Babu tsorata shi abin da kenan. Ai kowa, ai in kwaɗe gare mu, kowa na kwaɗan gwamna. Ka gane? Tunda in gwamna ya shigo cikin komiciya ta dole ya yi da ku, in ma bai yi da ku ba dai dole in an zaɓi ya kai dole a yi da ku. Amma mu ba shi a gaban mu ba, ba mu son a zo a sake rikita mana jama'iyya. Abin mu da matsalolin mu waɗanda annan mu gyara abun mu, mu ci zaɓen mu. Dan Allah ya taimake mu, kuma Allah zai taimake mu mu ci zaɓen mu. Shi abin da aka gaba ne in a mutane za su yi alƙalanci ne, saboda mutanen Zamfara, abin da ni fahimta ga siyasar Zamfara, Zamfarawa sun san wanda ba su so, kuma in sun kai identifying ɗinka matsayin wanda ba su so, in suka riga suka gane wane cewa yanzu ba shi suka so ba, wallahi ko da biri kai takara sai sun zaɓi biri.
Su bakka.
So bakka wallahi. In ku kwai kaka gasa musu, kai ka ganin performance ɗinka, su in ba su, in sun ka bar rawarka an gama.
Wato yayi ne.
Wai ku a ba yayi bane.
Eh, Na gane.
Suna yi with reason ai. They do it with reason.
Shine, amma amma da
Amma yawwa, amma traditionally kuma Tangibly, magana ta gaskiya ta hakika, APC dama kowa ya da cewa Zamfara mutanen APC su ne adda majority, kuma har gobe, saboda har yanzu ban ga an buɗe fatin ba, ban ga an buɗe rijistar PDP an yi rijista ba. Ka san ga ka'ida, in ka bar fatin ku za ka yi announcing cewa ka bar APC ka koma PDP, ko ba ka kawo muna katin mu, sai ka je ka ansa ko yagewa ma ba daidai ba ce.
Wai misali, Wai misali.
Ka'ida mai yawa kai. To mutum nawa tun da wannan gwamnatin ta hau kaga ya bar APC ya koma PDP? Kaga lokacin mutum wala an ta gwada cewa ana komawa yi, sai daga baya kuma ya kwaso da same people waɗanda suka koma suka bi shi suka dawo APC. Kaga ya gwada haka ne, ya ɗibi mutane. To yanzu bai ɗibi kowa ba. Ka san abin da yasa? Saboda dama waɗanda sun ka zaɓai da protest ba sun yi ne don wai suna son PDP ba, ba sun yi ne don suna son su koma PDP ba, sun yi ne don wata buƙata tasu da suka ganin bata biya ba, bari su yi protest. To kuma yanzu shirye muke mu zauna da ƴan uwanmu mu yi reconciling, mu fahimtar da su, su dawo mu taya mu.
An yaran kaɗe shekara 2 ya zuwa
Aiki da ɗaka ji. Secondly, na biyu, na ce maka magana karfa karfar da ake yi can baya yanzu ba za ta yi ba. In don yanzu nasara ake son a yi. Ka san ko banza shi Buhari na ɗaya dai kamar ɗan a fasa ne, shi ba ruwa ne ma, kusan ma kamar ba cika gwamnatin ba. Wasu cabals ne, wasu mutane ne wanda suka kware da ca amana, waɗanda suke ba su da mutunci, su ne suka ci karkala abubuwa, kuma kowa ya san su, ba sai na faɗi ba. Kuma yana zanne ya saki baki yana kallon su.
Based on experience ɗin ku na
Abinda mun kasan ƙwarai da gaske. Don haka da an ka taho sai a yi ta nakalta mai ƙarya, duk an ka azame kuma su a kusa gare suka azame ƙarya, sai ya hau har ya lalata al'amuran. Ko da aka ankara al'amuran ba su gyaruwa. Ka fahimce ni ko? To amma shi wanga Asiwajin shi ko ba komi ai yanzu shi ka takara, shi ko Buhari haka take gare fa. Wallahi ga wasu da Buhari ga mutum ruwa ta dan mutum ne maƙetaci. In ya gama amfani da abu bai ki an bata abin ba. Ai tsaka ja tsohon soja ne. In soja ya gada ya ƙetare bombin gada ya ga don kan wani ya tura. Ka gane? To da haka ya mura APC. Don haka shi kuma kaga bai da sakan tenuwa ta koma. Don haka bai damu da kowa zai tawa. In fact, ga lokacin bai damu da ko APC ta ci ko kar ta ci ba. I'm telling you this. Amma yanzu shi wannan ai akalla yana son ya koma ko?
Ƙwarai.
Kun ko bai so ya koma ba su so a ce to shi kenan sai kawo abin da zai kawo matsala.
So a ce yana da
Yanzu in kana son kuma mutane su tsaya tare da kai a ci gaba da magana gaskiya, to shine duk sanda an ka toga magana party, a nemi mutanen nan na ƙasa a yi magana da su. Ba wai wani da sama ya karfa karfa ce ya sai a zanna kamar ana kashe dankali, wanga yana, wanga yana, wanga yana, bai yi, bai ci yanzu wallahi. Abin da ka ci shine a yadda da cewa masu jefa ƙuri'a, 'yan siyasa, 'yan party, ƙananan mutanen nan da an karina, ka gane, to suke da muhimmanci. In za a yi shugabanci mazaɓa, a zauna su yi shawara tsakanin su, wanda mutane na hiso, wanda ya yi al'umma, a tsaye da shi, a bashi shugabanci na mazaɓa ta yi. Wanda mutane wanda bai iya hidda kice wuta, a aje shi. Ka gane ko? A taho sama local government, a zaɓi waɗanda mutane na san lalle waɗanda mutane suna iya taimaka ma party ya nasara. Ba wai wani haka kawai daga sama ya ce an bawa da kashi kaza, sai ga ana ɗauko mutanen da kai ga naka measurement ga kuma haƙiƙa mu da 'yan siyasar da a cikin siyasa a karkara da mun ka san wa ka iyawa, wa abba iyawa. Akwai mutanen da wallahi ko kwamitin ruwa ba ka iya sa su in kana son kai nasara, amma saboda wai wani can ya daure musu gindi ko shi kenan, sai ka ji an ce wai ai mawa ne esco na local government ko na jiha, wani ka sa ai nasara. To iri ne ne karfa karfa da in wani gwamna ya taho ake yi, balle a ce a ɗauki 100% a bashi. Na rantsi da Allah, in an ka kuskura, gwargwadon percentage ɗin da an ka bashi, gwargwadon faɗuwar da za a yi.
In har ta tabbata sai dawo APC.
Ya Ya riƙe bai dawo ba, amma dai APC ka sani ta Zamfara wallahi ba kan wallasa bace.
To.
Ba wanda zai tilasta APC Zamfara ta yi abin da ba shi daidai ba, saboda ba wani abu da za ka ba mu tsoro da shi. Talauci ne ba mu tsoro ne, faɗuwa zaɓe mun faɗi ko yan bori ba ta yi mu faɗuwa ba, na sha faɗi.
To To yanzu wannan yasa kun ka kasa ƙoƙarin ku haɗa kan shugabanninku na jam'iyya.
amma babu abin da ya faru.
Har yanzu ana kallon cewa ku abinda kuke kallon APC kawai APC ta Abdul Aziz Yari distinguished senator da APC tsohon gwamna Bello Matawalle minista. Sauran kuna kallon su kamar da su da babu duk ɗaya a siyasa. Kuma ya kamata ku koyi darasi ga experience ɗinku na 2019. Na sha jiwa ma ga magana nan lokacin da su Marafa sun ka ɗauko tagagen su na G8, kuna kallon cewa ba abin da suka yi, kuma kun sha waɗi ba abin da za su iya yi, kuma suka zo suka kawo muku obstruction ɗin da har yanzu kun kasa daidaituwa ku iya kawo gwamnati a jihar Zamfara.
Ai da ka yi adalci, obstruction ɗin da sun ka kawo muna ba na zaɓe ba ne.
A na zaɓe abun.
Ah, ah, da Allah.
To ai Salsala, a'a, salsala.
Shin ba a yi zaɓen ba?
Salsala, a'a, Salsalar kwaɗan ai daga sadda kun ka zo kun kai zaɓe yadda
Ka kore. Forget about that, technicalities ne wannan, wani issue ne, amma dai an yi zaɓe ai ko?
Ba su ba su yarda da wannan zaɓe.
Saurara Ko don Allah, shi an yi zaɓe ko ba yi ba?
Eh, an yi zaɓe.
An yi.
Ai amma su ka ci ba su yarda da zaɓe ne kun kai.
Shi an dai ko?
Ai.
Shin an kai zaɓen cewa an kai magudin zaɓe, an kai an ka samu ƙuri'un, ko ai ƙuri'un an sami su? Ai kowa ya san an jefa ƙuri'u. Ai ko ita Supreme Court ba cewa ta yi ba a jefa ƙuri'a ba, cewa ta yi an jefa ƙuri'a, amma ta maishe su wasted vote saboda babu alwala an kai, kamar ai sallah babu alwala ne. Ai da haka jiya akwai bambanci tsakanin wanda bai sallah ba gaba ɗaya da wanda ya sallah ba alwala.
Na'am. Da wanda ya
Shi wanda ya yi sallah ta ya gama, alwala ce ta kari, ka gane?
Na gane.
Shi kuma wanda bai yi ta ba gaba ɗaya, abinda muka so ka sani, APC ta gwada ƙarfinta 2019, ta gwada tana iya cin zaɓe, kuma ta ci, kuma ta ci zaɓe ci na ƙwarai wanda kowa duk mai hankali bai shakka, ka gane? Amma wancan abin da na faɗa ma na kisisi na da lalacewa Buhari, sai an kai amfani da lalacewa ta yi, sai an ka ɗauki wanda an ka an shi zaɓe daga inda yake, an ka bada inda ba da yake ba. Kuma ko su da an ka ba sun sa haka ne, don PDP ba ta tashi ma ta ci zaɓe ba, amma sun ci an ba su. Wannan shi yasa in ka lura babu ma faɗa da su, ba ruwanmu, tunda sun yarda da nan su suke, aka ɗauki aka kira su an ka ba su, ba su ko shiga ƙara ba, ba su ko cikin kotu. Ka ce ko? Don haka tun da APC an yi zaɓen ciki, ai inda rashin yin primaries din na ƙwarai da aka faɗin ba a yi ba, da gaskiya ne ba a yi shi ba, to su waɗannan da na yi fighting against wannan, ai sun so su kada APC ga zaɓe, amma sun ka je ƙuri'a wani wuri, da inda sun ka jefa ta da ta PDP da duk wanda aka ka, in ka tara su ba su kai 25% ba.
Na ƙuri'ar da shi samu
Kwarai da gaske kuma kowa ya sani wannan figure ce wanda baka isa ka ƙarya da ita ba. This is a fact and figure. Ka gane, kowa ya san ɗan takarar mu ya ci ƙuri'un da sun haya 75% na ƙuri'un da aka jiwa. Don haka magana ƙarfi ba wannan ayya da amma in ka ce min da magana kisisi na da an kai da duk waɗanda da yi abubuwan na mahiyarsu, ai ni Mrs.
To yanzu ka koma
na yana kacin abu da mahiyarsu suna nan suna regretting abin da sun kai.
To duk mun
Ko da mutum ya yi ƙayan hali bai waɗi ba, wallahi inside him shi ya sani tsakani da Allah ya yi regretting abin da yi.
To amma yanzu me yasa ba ku dawowa a haɗa kai da wa'yan Har yanzu kuna baci su ga abin da ya shahi mu'amala ta jam'iyyar APC.
To kaga wannan tambayar da za ka Za ka jiya. To wace mu'amala an kai an ka bace su?
Yanzu taron ku nan babu dan Marafa ko da Aminu Jaji da an haɗa.
Waɗannan da an ka tashi announcing cewa wani taro.
Wanga da kun kai gidan Matawalle.
To da an ka tashi kiran mutane a cewa an kai ku taho da ɗan Marafa ko ɗan wani. Yanzu lokacin da an ka yi formation na party structure, ai gidan Abdulaziz babu exco ko guda. Haka ne?
Haka ne.
Da an ka ce duk an kore mu gaba ɗaya, tun daga mazaɓa har jiha har tarayya, babu ɗan gidan Abdulaziz ko guda wanda a exco. Exco nan an raba shi ne tsakanin Jaji da Yarima Da sauransu, da shi minista.
da shi minista.
Tsakaninka da Allah, ka taɓa jiran da an ka ce ana kiran exco an ka ce ka fito da na Jaji? Ba yiwuwa ai ma baka suna nan suna zuwa, sai dai in mutu shi ki zuwa. Exco kake, kana nan exco ka, an kira ka kuma dole ka zo. In kana da buƙata za ka zo, kuma duk abin da za a ba exco, ko ka zo ko baka zo, za a ba a kai ma.
Eh, amma suna zargin Zargin bayan ku in kuna raba siyasa.
Shi ne ka gwada ma. Ka ga babu Zaka ji malam. Zaka ji.
Ba ku ba yawancin ɓangare.
Zaka To shi to bari tambayi ka, to su ko in suna rabo suna ba wani ɓangare ko ba su raba su ma?
A akwai wanga zargi. Suna yi.
To wa suka ba wani ɓangare? Ashe kaga in mutum na son ci ya haɗin kai, to shi ma ya fara da kai ne. Ka gane abin ko?
Na gane.
Shi ma ya fara da kai ne. Kan nan bari in faɗa ma, ni ba wai ina son in ɗamre ma rarrabuwa gindi ba. Ko yaushe haɗuwa duwe da take ta yi alheri.
Alaikum.
Amma ka sani ko tsakanin harshe da haƙuri ana samun matsala. Wani bi ku yadda ake zuzuta rabuwar ba ta kai haka nan ba. Ai as long as mutum remain in the party, yana cikin party, to akwai room na a zauna da shi kuma a yi aiki. Akwai shi, tunda bai ce ya bar party ba. Ka fahimce ni?
Eh, amma
Don yau idan kai declaring cewa za a yi takarar misali mazaɓu, suna da damar su sai form su cika. In suna da mutane, suna da damar su kare kai, kai da baka da mutane. Ka fahimce ni ko?
Na fahimta.
To mahiya in ka ji mutum yana kuka wai an bace shi, mostly in kana minute majority, a minute majority, mahi ƙarancin karanci, baka iya komi sai da baki.
Minute minority.
Eh, minute majority kenan. Kenan kai baka da komi sai dai ka kamar yaro ne bai iya komi illa ya matsayi kuka.
Amma ai mai ƙarfi wanda ya san yana da mutane, ko da ko wata maza ba ce yake ko wata local government yake control, abin da zai cewa kai ku taho a kara.
To.
Ka gane? Kai bari in faɗa ma, ni har gobe wallahi abin da naka gani, abin da ni imani shi, ban ce kuma dole kowa yadda ba. Abu guda zai maganin rarraba ga siyasa fa. An assasa siyasa ne bisa ga zaɓin al'umma. Ka gane?
Don haka
In ana son gaskiya tsakani da Allah, in ana son gaskiya, ba magana gidan wani, gidan wani, gidan wani za a yi ba. Idan aka zo yanzu, kamar yadda na faɗa ma, in za a yi formation na party structure, idan za a yi zaɓen daga ward, EXCO na ward, to tun daga ward.
Daga polling unit ma zuwa ward.
Ai daga ward ne misali, ai kwamitin polling unit ka san ba wani power gare shi ba. Waɗanda da su ne party structure ai, kuma suka tsaye da yan takara, kuma suka cirewa su. To a tahi ko ina a ban mutane waɗanda adda card carrying members na APC su zanna tsakanin su, in sulhu za su yi, su hidda ɗan takara, sai su yi sulhu. Idan an kai sulhu sun ka ce wane da wane mun ka tsaye takara, idan wani saboda ɓangaranci ko wani abu ya ce bai yadda ba, sai a bar shi ta ya sayo form. Kila yana gani yana mutane, sai a taho a bilayi yar tinki, in ya kayas ɗan APC ne, sai a tattaya da shi.
Shikenan.
In an kasai, a rabu da shi, duk abin da zai yi ta yi, don ba ka hana kai, saboda ita demokuraɗiyya iyaka alƙalin ta zaɓi fa. Amma duk a zo ana wani ku gidan wane, gidan wane, duk in ka ga haka nan, mahiya wanda ka ji yana damuwa da haka nan, wanda ko zaɓe ne an ka tai an ka aza garin su, ko kuma mazaɓa tai ko local government ne, ko inda yake da state ɗin da yake so ya takara, bai iya ci ne. Amma wallahi wanda duka gani yana da ƙarfi yana iya ci, wala bai tsaya na jayayya.
To yanzu mu gurgusa gaba. A issue wanda ya jibanci a kalaman da shi minista ya yi na zargin cewa gwamnati mai ci yanzu tana karɓar kuɗaɗe daga asusun gwamnatin tarayya wanda ba su kasa naira biliyan 19 zuwa 23 a kowane wata, amma kuma comparative to ci gaban da aka gani. Kana ganin anya yanzu in aka dibi girman jihar Zamfara, a ce muna an san naira biliyan 19 ko 23 a wata, kana ganin a economy ƙasar zai iya ɗaukar wannan ƙididdigar? To ya kamata mai ta
Kanka, saboda a abin da yasa minista da ya yi magana ba ruhe ta ba.
Buɗe ta.
Buɗe ta ya figa, kuma kowa ya sani duk abin da aka na ɗaya, minista ne tarayya, don haka yana da masaniya ga abin da aka ba wai jihar Zamfara ba, duk jihohin da a Najeriya yana da access ne sannan aka ba su. Ka fahimci ni ko? Na biyu, yanzu transparency da ake sama gare, ko kai ordinary person kana da damar kai login in a FAAC, Federal Allocation ko Federal and Fiscal Commission, kaga abin da an ka ba jiha.
Yeah,
Na uku, duk jaridun da an Najeriya, duk da an ka raba kuɗi suna faɗi.
Kuma yana da kwamishina ma a wurin wanda
Kuma akwai kwamishinonin da ke wakilta jihohi, misali shi ya hidar jarida na faɗi. Don haka abin da minista ya faɗi, in ƙarya na mutum shi te shi ɗauko record ɗin sai ya tara ya gwada mana shi minista ya ƙarya. Ka gane?
To.
In ko kaga an kasa yin haka nan, to maganar minista ta tabbata, don shi da ya faɗi, ya faɗi jiha specific, kuma ya faɗi kuɗi specific. Ka gane ko? Har ce akwai local government ɗin da ta anshi biliyan 4 wani wata, ko ba haka ne ba? Something like that. Ni kaina na san akwai sadda local government ɗina ta anshi kuɗin da in ka buga duk kuɗin da mun ka samu sadda duk kuɗin tenuwar mu, wannan watan guda ta anshe su.
A Maradun
Ware ku wallahi, tunda ni na san yaushe mun ka fara budget ɗin da ya kai 1 biliyan ma. Amma wallahi akwai watan da Maradun ta anshi over a billion, over a billion.
Cikin waga
To shi ke, yes. To kaga dole ba shi ne nake son tambaye ka.
yanzu ka aza ci gaba.
Shi ne.
Development project da aka kawo.
A magana development project.
Akwai misali.
Wala diba, ai yanzu ya rage gari ka kai comparing kuɗin da anka samu da development project ɗin da aka samu. Eh, sun in kan ka tuna bayan allocation ɗin da aka ba federal allocation, gwamnatin jiha da kanta ta faɗi ta ce IGR ɗinta ya lunku lunkun balinkin.
Ƙwarai ku.
In fact, IGR ɗin da take claiming tana karɓa, ina ganin ya kai allocation ɗin da muka karɓa da.
Ya ma yi ajiyar ɗin shekara na jiha.
Namu. A'a, ya kai da akalla wanda suka ansa ya kai allocation ɗin mu na da, kuma su da kansu suka faɗi cewa sun ƙara. Kanan sun faɗi cewa da kansu suna faɗin cewa sun anshi tens if not hundred of billions in the name of donations or interventions from donor agencies.
na wasu
Kayan ce ko? To in ka tattara waɗanga kuɗi ka haɗa da federal allocation ɗin da ka bawa, tsakani da Allah sai ka auna ka gani percentage na kuɗin nawa an kai wanda shi wani aiki. Ka hanka iya cewa an yi daidai ko ba a yi daidai ba.
Ba haka kawai dan mutum ya zo ya ma godabe. Yanzu mutum ya zo ya ma godabe na biliyan 10, alhali kai kana da biliyan 100, ko ya faɗa ma inda biliyan 90 ta yi ba, kuma ka zo kana yabo ne, kenan baka ma san abin da kai ba. So dole sai mun san nawa an ka karɓa, tunda in har sun musanta abin da shi minista ya to su hito su waɗi nawa sun ka karɓa daga allocation, nawa sun ka yi generator IGR, nawa sun ka yi sun ka karɓa in the names of intervention ko counterpart funding from agencies, eh? Nawa ma an ka ciwo na bashi, ka gane? Duk sai an haɗa su.
Kuma nawa akwai a cikin?
Kuma ne yanzu sai su haɗu, to ga aikin da mun kai wuri kaza. Na yanzu misali Maradun local government, tunda ni na yi claiming na ce akwai watan da an ka anshi over a billion. Kuma ni na san tun da gwamnatin ga ta hau ban san sadda gwamnati sadda an ka kasa an san naira miliyan 400 ba Maradun, wanda ni sadda ina gwamnati ba mu taɓa kai ko miliyan 200 ba.
Sadda kana cewa.
Wane ku sadda ina chairman, kuma na san ga lokacin abin ma ya improving, ƙasa gare ni ma an anshi miliyan ƙasa daga haka nan. To in irin Maradun za ta karɓi, za ta iya samun biliyan 2 a wata, a wani wata, baka san abin da Gusau za ta karɓa ba.
Ko Mahora.
Duk sanda kaga Maradun ta karɓi biliyan 2, to Gusau za ta karɓi kila not less than 4 billion, don wani bi ta iya ruwan biyu saboda population.
Ƙwarai ku.
Ka gane? To idan haka in ka buga ma abun da ba aikin ma da aka gana ana yi ba na cikin garin Gusau ake yi ba, alhamdulillah ayi ko wanda mun gane. To sai ka Sai ka
Da ƙananan hukumomi ma. Na ji wani na zana kusan project yadda aka yi tsaye.
ina tsaya ko Ai ina zuwa, ai ban ce ma ba ai ba, manyan dai ayyukan da ake magana. To in ka buga ayyukan, manyan ayyukan da aka buga a cost ɗin su ma da suka waɗi, wanda suke yi wajen kilomita na kilomita fa, wadda ba sabon gurbi ba ne, gurbi existing, a ɗau kwara kwalta a sa kwalta, za ga an yi ta 1 point something billion, 1.2 billion ko kilomita 1 kilomita. To akan haka nan din ma na sayi da tsadat, ka gane? Zai ka buga biliyan nawa an ka ba Gusau cikin tsawon shekara 2, aikin da a cikin garin Gusau biliyan nawa ne?
shekara
Sai ka tambaya, to na local government na an kai da su, in su ne, to na jiha suna ina? In ko a'a, kuɗin jiha ne an kai da su, to kuɗin local government Gusau su ko suna ina? Ka gane? Haka za ka zo Maradun, ai an gyara asibiti misali, ai ina zuwa na ga an gyara asibiti, kuma asibitin nan in an tsada ta yi mugun ya tsada, gyaran da an kai mata kila ya kai miliyan 100 da wani abu da 50 misali, na yadda.
Biliyan 150?
Ba za ta ki kai haka nan.
A sai dai magana biliyan fa. General hospital ce.
Ba ta ci biliyan ba.
To.
Ai ginin ta bai faɗi ba. In fact ma matsalar da an ka samu shine da an ka kware ta an ka sake rufin shi, wannan rufin tun zamanin dama an ka shi bai taɓa kwarewa ba, amma ran da sun ka kware sun ka sa rufin da yake sun sa inferior material, da mana farko ya kware.
Yanzu ruhin ya kware.
A sun mayar, amma da ina so in gwada maka, ka gane? Don haka in ma ka ce biliyan an ka gyara ba, na sayan ma da ita biliyan guda, an gyara asibiti biliyan na sayi, to biliyan guda na ɗebe ta cikin wannan watan guda da an ka samu biliyan 2, ina balance din mu?
ni To asibiti ɗin aka Maradun.
Da sauran A sai ka faɗi wani abu.
A kai ka hito daga can, ai tambaya ce ni, asibiti faɗi ka gani.
To ai sai ka To yanzu misali ba ma to ai aikin CSDP ina ni a matsayin na ɗan boko kana ce aikin jihar gwamnati local government, don ni na san gwamnati.
Don To ba ana intervention counterpart?
Eh, amma ba mu taɓa rubuta shi cikin ayyukan da muka yi ba. Lokacin da Abdul Aziz zai sakan tenuwa, ya gwadi isa ga iya gwamnati, yasa an kai town hall meeting.
Ƙwarai ku.
Ni ne sakataren wannan kwamitin town hall meeting. Mu mun ka tattara ayyukan da Abdul Aziz ya yi, mun ka zo mun ka karanta wa mutanen Maradun kaka cewa ga aikin da an kai, ga ɗan kwangilar da an ka ba, ga kuɗin aikin, kuma ga an gama. In ba a gama ba, mu ce ba a gama ba.
Stage ɗin da yake.
Kuma hannun ƙara karatu ba wanda ya ce muna ba ƙarya ce, ka gane ko?
Wato isa ce.
Ai ba kuwa ka iya wannan ba.
Isa ce ga iya gwamnati.
Isa ce wallahi ga iya gwamnati ka saka haka nan, sai ka san ka jika. In kuma haka nan ba ƙarya, in ba haka nan ba a zo a yi. To yanzu a zo in an ka cire biliyan guda don ita asibitin da ita an mejo aikin da an kai, amma na ga yan ayyuka su rubuta musu, ko ita asibitin wa NGK an ka rubuta mata, kaga kenan kuɗin ma ba na gwamnati ba ne 100%, ka ji ko? To tambaya ta shine, asibiti dai ta jiha ce, bai yiwuwa ka ce ka gyara ta da kuɗin local government, misappropriation ne. In ka yi shi kayan laifi. Kuma na san matsayin Dauda da masanin kuɗi, wallahi bai da ya gani. Ka ga ba kuɗin local government ne ba, ko biliyan nawa an kai ta babu ruwanmu da wannan, ba kuɗin local government ba ne misali. NG Kiya ba local government bace.
Kuɗin World Bank. Bankin.
CSDP ba local government bace.
ING KC.
Duk su ne dai ko?
Suke.
To ba local government bace. Don haka ina kuɗin local government ɗin mu, mi an kai da su? Akalla su ɗaya muna tambaya.
Akalla chairman zai
Duk sauran kuɗin jiha, a matsayin Gusau ta babban birnin jiha mu mun yahi a yi mata aiki a gyara ta da kuɗin jiha, amma a faɗa mana kuɗin local government ɗin mu inda su. Kuma na tabbatar ga tambaya ko wace local government tana da ita.
To To yanzu yallaɓai, mu zo ga sha'anin harkar tsaro. Ka ji kakkausan zargin da minista ya, wanda mutane suna ganin ya zurfafa ƙwarai.
Nami?
Na magana cewa ana kamar akwai hannun wasu ga kashe-kashen da ake yi Maradun. Ka saurari jawabi ne clearly wanda ya a Maradun game da cewa ana kashe mutane domin wasu su nuna ana jin daɗi, kuma don a nuna babu tsaro a mahaifan minista. Yanzu tell me, wai ina matsalar nan take kamin mu zo ga matsalar shi wannan mai magana da yawun gwamnati da da
Cewar da ya yi ana kashe mutane, mutane na nuna jin daɗi don a ce ba tsaro gidan minista. Ai kaga cewa ana kashewa kuma don masu gudun ba su jin daɗi. To shi yana ganin wannan cin huska ne gare shi, saboda an kai hari ila ko an kashe mutane Maradun, ka ji daɗi da tana Maradun garin su. Ba Maradun ba, ko ina Zamfara an ka kashe mutum kan nuna ka ji daɗi, dole jamu, dole damu. Kannan shi accusation tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha Ga abun da ya shahi tsaro ba sabon abu ne.
ba sabon abu ba ne.
An yi shi ma sanda yana gwamna, an yi shi tsakanin ne da gwamnatin tarayya kafin ma, musamman kafin ya dawo APC. Don haka babu mamaki yanzu ana gwamnatin jiha ta ce ita gwamnatin tarayya ba ta mata komai ba, gwamnatin tarayya ta ce gwamnatin jiha ba ta yi mata komai ba. Kan nan wurin na sha faɗi, tabbas doka ta ƙasa ta tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ita adda alhaki na soja da kayan aikin soja. Amma shi ku wani abu wanda ya zama mana kamar al'ada Najeriya, kuma ya kusan zama accepted, da gwamnan jiha da shugaban karamar hukuma, idan suna son a tsare masu muhallinsu da jihar su da kuma karamar hukumar su, to dole sai sun extra effort, sun taimaka da wani abu sannan aka samu abin nan. Shi kila yana amfani da experience ɗin sai da yana gwamna, ya san abin da ya taimaka da shi. Shi ne yake comparing yanzu yana ganin kamar ba a yi. I think ni abin da na fahimta kenan.
To yanzu mu ga kalaman mai magana da shi yawun mai daraja gwamna Mustapha Jafaru Kaura. A mutane suna ganin cewa kamar ya wuce makaɗi da rawa, kuma kusan a ce ya dawo ya yi ƙoƙarin ya shiga into personality na shi mai girma minista, na ɗaya ba tare da akarin da matsayi wanda Allah ya kai shi ba yanzu. Na biyu kuma kallon cewa kujerar da yake riƙe da ita, ga irin zargin da ya jehe shi da shi, abu ne wanda yana iya kawo a shakku ko kuma barazana sosai ga abin da ya shahi abin da suke cewa national security. Don a ce yau ministan tsaro na ƙasa gaba ɗaya a jiwa mai zargi irin wanda ya jehe shi da shi, to kaga ba abu ne wanda kila mutane za su kalli magana kawai su kalle ta a matsayin ordinary maganar siyasa ba. A zan so ka yi sharhi akan kalaman Mustapha Jafaru, sannan da kuma illar da kake ganin wannan zai haihawa ga abin da ya shahi sha'anin harkar tsaro.
To, na ɗaya dai yana son ka sani
Kuma ko da matsayar da jam'iyya ta ɗauka na ƙoƙarin ɗaukan matakin shari'a game da shi, kana ganin abun ya kai ga wagga gaba?
Na ɗaya dai ina son ka sani Mustapha Jafaru ba yau na san shi ba, ɗan aji na ne, abokina ne. Kuma abin da ni ban ji daɗi ne ba shine ko dai mutum bai karanci jarida bai zan professional, wanda dama da ni da shi duk scientist ne, science muka karanta. Na ma yi mamaki da ni gani yana aikin jarida, na ɗauka karambani ne.
Yana da aikin gidan rediyo.
Misali, to aikin gidan rediyo, ai kaga science muka karanta, mu scientist ne. Ka gane Hausa ta? To ko da mutum bai karanci abu professionally ba, ya kamata experience ɗin ne ya guide nashi. Wurin nan bai yi tuƙi da kula ba. Akwai kalaman da za ka yi na siyasa waɗanda ko ka faɗe su duk da tawa mutum zai ba abin da zai yi ba.
An san yarhi ne
Is neutral ci on neutral ground, irin waɗanda shi ministan kai za a ga akwai inda kowa sun zai ɗauko magana ta siyasa ya yi ta, ko ba da za ka yi tunda yanzu ka faɗi na ce ka ba ƙarya ba ta, saboda tana ɗauka haka nan. Amma ka hito ka ce irin wannan grievous, wannan irin mugun matsala da ake yanzu, halin da muke ciki yanzu na tsaro Najeriya, ba minista ba fa.
Ka ce ministan tsaro da hannu ga satar ɗalibai.
Ba ha minista ba, ko wanda bai kai ga gwamna ba, ko wani kai nuna kace gashi shi an ka hada da shi, ko an ka saci ɗalibai, kuma an ka to an ka ɗauki kuɗi an ka bashi, kuma ya karɓa, kuma har ya cire wani abu ciki.
Subhanallah.
Wallahi ina gaya maka, wannan abun bai yiwa a yi awa 24 duk jami'an tsaron Najeriya ba su ka ba, saboda su ai jami'an Najeriya babu abun da suka biɗa irin wanda ka taimaka ma bandit ɗin ga. To ka faɗa musu, yanzu abin da ya rage gare ka, an biɗe ka, ka taho ka ba su hujja don su kadama wancan. Don in kana iya proving maganar, to ai minista bai da immunity.
Abe da immunity
Za a iya ma saukar da shi kuma a mai hukunci. Ɗai kenan. Abu na biyu, ya kamata ya lura da cewa wannan magana da ya yi, to ba ho Matawalle ɗaya yake suka ba.
Ga Matawalle ta tsaya ba. Maganar nan ta shafa da Masari. A matsayi ne na wanda ya ɗauki kuɗi ya ba Matawalle ga cewa shi kuma shi har Matawalle ya ga wani iba wani abu. Kaji ɗai kenan. Don ko eh ƙwarai ku don ko kotu za ka kai Matawalle akan ya anshi kuɗin nan, tunda ka ambaci Masari ya bashi, sai haka fito Masari a matsayin shaidu. To ban sani ba, shi Masari yana iya tawa ya tabbata ko an yi abin nan, misali kaddara ma an yi, yana iya tawa ya ba da wannan shaidu tunda ya sallahi ne. Kaga ba a yi tuƙi da hikima burin ga balle bai yiwuwa sabin gwamna ya ba dan uwa ne sabin gwamna, ko sabin gwamna ya yi dufin dan uwa ne sabin gwamna ga matsalar da kai kana da ita, ni ina da ita.
Hankali bai ɗauka.
Hankali bai ɗauka wannan. Kaji biyu kenan. Na uku, ita kanta federal government, Mustapha ya sa ta cikin haɗari, don haɗarin da a ciki shine na ɗai, yanzu federal government duk kurin da take tana da network na security, a yi irin wannan transaction ɗin kuma bata yi blocking ba, bata hana ba, kuma a taya an su yaran nan su to su yi kuri su ce suna an so su saboda Allah. Eh, to ta federal government ɗin ta Buhari ce ta tahiyyarta wanda irin wannan ya kamata a ce wa'ancan da na yawan na aikin su ba suna da abin ansa, wancan jami'an tsaron da na kula da wancan abu su ba suna da abin ansa ga magana ta Mustapha. Kan nan shi kuma Asiwaju, in ba mu taɓa gani ba gare mun gani, in za a yi ma minista sai a yi ma ka a yi ma screening a majalisa, sai an samu screening daga jami'an tsaro, don an ce bisa ga screening ɗin jami'an tsaro ne a bawa yar minista ba. Yanzu su jami'an tsaron Najeriya suna da labari, sun san Matawalle ya yi wanga aika aikar da Mustapha ka cewa, kuma sun ka ɗarwaye shi, sun ka miƙa shi an kai mai minista, amma sun ka ce yar da tsarki. Ka gane karatun?
Ina
Don haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne har ga gwamnatin tarayya. Kan nan matsayin hukumomin soja wanda suka yaƙi, da hukumomin 'yan sanda wanda suka ba da tsaro ga civilian, da civil defense, da uwa uba DSS waɗanda su ƙarƙashin ƙasa suka ganin abin da aka yi. To dole fa suna da interest, suna shawa na ganin gaskiyar wannan magana ko rashin gaskiyarta, saboda in ba su hidda gaskiyarta ba sun kai shiru, to cewa za a yi abin dan ya shafi minista ne. Ba dole sai sun bi in Mustapha ya zo ya musu bayani. Shi a musiba da a ciki. Maka na yi mamaki yadda Mustapha bai yi amfani da experience ne ba wurin guiding kai ne wurin kalaman da yake abin nan yake faɗa. Sannan shi kai na ɗan jarida ya kamata wasu kalamai an kai su, ko dai in bai son goge su, bai son editing nasu, to nan wurin ya yi cautioning na wanda ka magana nan yake kaza tana hawa da nauyi, kana da evidence? In ya ce yana da shi, kaga shi ya yi ta. Ko ce a'a, wannan ai zargi ne kakai, kaga shi ya yi ta. Amma ka zo kawai ka saka mutum ya faɗi abin da ya gada ba ga platform, to shi ma dai kuskure ne wallahi babba kuma. Don haka wannan abu sai dai mu ce Allah da ya sauke. Dole shi minista ya kare kai ne, ya wanke kai ne. Kuma na ji yan party suna cewa su ma ba su yadda ba. Kuma ni wa'an dalilan da na baka shi yasa yan party, ba wai don an taɓa Matawalle as a person, Matawalle as a person party ba dole ba ne ya mai faɗa. Shi yana da hakki ya bi hakkin kai ne da kai ne, ka gane? Amma ita kuma party wanda sarƙaƙiyar da a ciki ta an wanke Matawalle matsayin minista ƙarƙashin party, duk da wanga zargin da Mustapha kai mai, ka gane? To ya yi making mockery of the whole government na APC, ta APC. Ya sa kashin kaji ga gwamnatin APC a Asiwaju gaba ɗaya. Kana in shi ne abin da gwamnatin Zamfara take zargin gwamnati Asiwaju da shi, to akwai matsala, akwai matsala ke, wallahi akwai matsala. In shi abin da tunda kaga ai ya magana ne a matsayin na mai magana da yawun gwamnati.
mai magana
Yanzu kan mana ai yawo kai da na magana da shi, amma yayi magana da yawun gwamnati. To akwai buƙatar gwamnati ta hito ta yi clarify, ko dai ta yi accepting abin nan da ya faɗi sai a ci gaba da process, ko ta yi rejecting magana nan da ya faɗi sai a zanna lahiya. In ba haka nan ba, to kenan shi a kallon da gwamnatin Zamfara take wa gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya, wanda yake idan haka nan kaga ga irin yanayin da muke ciki ana son a samu tsaro, ga magana tana nauyi, wallahi tana nauyi, ba daidai ba ce.
To yanzu daga ƙarshe ranka zan so in ji, yanzu ga ana tunkara party congresses, tambayar ƙarshe da nika so in ji wa. Kuma ga APC da rarrabe-rarrabe kamar dai da muka sani, har recently ma mun samu mai APGA shi ma ya balle, ya yi tashi structure misali. To yanzu ya kake ganin za a tinkari party congress da wa'anga divisions?
Abin da za a tunkare shi abu biyu ne. Na farko, ai dole sai an yi sulhun, sai an nemi sulhun. Shi kuma ka sani, sulhu na siyasa kamar sulhun yaƙi ne. Idan an ka zanna tebiri sulhu bai yi ba, ana yaƙi, sai a ce to kowa ya tai, wanda ya ƙarfin makami ya kashe. To shi ko sulhun siyasa, in an ka yi shi, in baka saduda ba, in baka bi ba, in baka yadda ba, ka fahimce ni ko? Sai a ce a tafi ƙuri'a ta raba mu.
Shikenan.
Alƙalin siyasa ƙuri'a. Baka in an ka tafi an ka bi sulhu ba a yi ba, duk wani congress da za a yi, to babu magani illa a ƙyale wannan mazaɓa. Yan APC da na yi rijista ga rijistar mazaɓan nan, in sun kai su 100,000, to su taru su ce wane mun ka zaɓa matsayin shugaba. A'a, ba a yarda da consensus ba. To kowa duk wanda ka so ya sai takara, dan gidan kowa ya sai fam ya takara shugaban party na mazaɓa kaza. Ka gani? Misali, ɗauki mazaɓata ta Maradun South. Mun taho mun yi zama kila da mutanen wani da mutanen wani sun yadda a tsaye da wani, amma mutanen wani da na wani ba su yadda a tsaye ba. Shikenan, sai a ci to shikenan, da ku bari mu sulhu. Sun ka ce a'a, ba a yadda ba. To sai kowa ya tsaye dan takara sai kowa su tafi su haɗa kai su zaɓi wanda suka so, wanda ya hirin jayan mutane. Ai dole dama ko can haka nan constitution ya ce. Kenan sai a yi declaring ɗin shi ya ce wallahi wannan shi ɗaya magani.
To.
An huta da gida gidan za ka magana.
To.
Sai wanda adda girma ya tashi da girma ne, kana wanda ya sulhu ya samu abin da ya samu cikin sulhu ne.
Ranka ɗin, muna godiya. Za mu ja akala, maybe hira ta abun ga za mu zo mu yi bibiya akan mu dibe ta bisa ma'auni na adalci, kuma mu ji sharhi da kuma fashin bakin da za ka yi ita hira ta gaba wadda za mu yi. A madadin shi bakon namu da dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.